الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وراقبوه في السر والنجوى، وتمسكوا من الإسلام بالأروة الوثقى، واعلموا أن أجسامكم على النار لا تقوى. فاتقوا الله تعالى واجعلوا بينكم وبين عذاب الله وقاية من التقوى. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah a sirri, a asirce kuma a bayyane, mu riƙo da amintacciyar igiya ta addinin musulunci. Mu sani ba mu da ƙarfin da za mu iya jure ma azabar Allah, don haka mu riƙi kariya daga azabar Allah ta hanyar ayyukan tsoron Allah. Ba abin da yake tsare mutane daga azabar Allah ya yawaita shigar da su aljanna irin tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a, kamar yadda ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ‘yan uwa musulmi, mu nemi sanin abubuwan da suke kankare zunubai, suke yafe zunubai, kuma mu aiki da su. Domin a cikin rayuwar nan babu abin da ya fi komai cutarwa ga ɗan adam irin zunubansa da saɓawarsa ga Ubangijinsa. Amma a cikin rahamar Allah da abin da yake nuna daga abin da yake daga cikin manyan dalilai da suke nuna son Allah ga bayinsa da rahamarsa gare su, shine ya buɗe musu ƙofar tuba, ya kuma gafarta musu zunubansu, kuma ya sanya wannan gafarar ga zunuban tana daga cikin sifa wadda take ta halitta sifarsa maɗaukakiya, ba kawai gafara ba, bal sifarsa yawan gafara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ku nemi gafara Allah kuma ku tuba zuwa gare shi, zai sanya ku rayu kyakkyawar rayuwa, kuma ya bayar da falala ga dukkan ma'abucin falala. Kuma ya ce, ya ku bayina wanda suka yawaita ɓarna akan kawukansu, wato da aikata zunubai, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, ina gafarta zunubai ga baki ɗayansu. Hakanan Allah jalla wa'ala ya ce, kuma Ubangijinka ma'abucin gafara ne ga mutane tare da zaluncinsu da suke yi. Kuma Allah ya ce Allah yana son masu yawan tuba zuwa gare shi. Kuma ya ce shi ne wanda yake karɓar tuba daga bayinsa, yake yin afuwa akan miyagun ayyuka, kuma yana sane da abin da kuke aikatawa. Kuma Allah ya ce in kuka tuba, to wannan shine alkhairi a gare ku. ‘Yan uwa musulmi, wannan ayar ta ƙarshe Allah ya ambace ta ne akan mutane da suka yi rayuwarsu gabaki ɗaya suna gaba da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, suna azabtar da manzansa, wato Qurayshawan Makka da suka kafurta lokacin da aka ci su da yaƙi a cikin suratul Tauba bayan an yi alƙawari da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa in tubtum fa huwa khairun lakum, idan kuka tuba alheri ne a gare ku. To ina ga wanda yake shi ba a haife shi, shi bai rayu a cikin kafirci ba, bal abu ne wanda yake na ɗabi'ar ɗan adam, yau yayi saɓo sannan kuma yayi nadama. To idan Allah ya ce waɗanda suka tuba tare da gabarsu da Allah wannan alkhairi ne a gare su, to ina ga waɗanda suke ba haka ba. Kuma daga cikin rahamar Allah cewa wanda ya tuba ba kawai Allah yana ba shi lada akan tubansa ba kuma ya yafe ma zunubansa, bal miyagun ayyukan nasa sai Allah ya musanya su su zamanto kyawawan ayyuka. Allah ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, waɗannan Allah yana musanya miyagun ayyukansu su zamanto kyawawan ayyuka. Wannan duk fa sakamako ne akan tuban da yayi, ya kuma komo ya zuwa ga Allah jalla wa'ala. Fushin Allah baya hawa sai akan kafiri mai shuɗewa akan kafircinsa, ya ci gaba da kafircinsa, ya ƙi dawowa ya zuwa ga Allah, ko mai saɓo wanda yake shuɗewa akan saɓonsa, ya ƙi dawowa ya koma ya gyara tsakaninsa da Allah. Amma mai nadama akan mummunan aikin da ya yi da rashin ci gaba da wannan mummunan aikin, to wannan makusanci ne ga rahmar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nadama tuba ce. Yana daga cikin rahamar Allah cewar tuban ma Allah Maɗaukakin sarki shi ya koyar da ɗan adam yanda zai tuba zuwa gare shi. Kamar yanda Allah ya ce a farkon zunubin da aka saba masa da shi shine cin bishiya da Allah ya hana kakanmu Annabi Adam ya ci, ya ci daga gare ta. Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Sai Annabi Adam ya koyi waɗansu kalmomi daga ubangijinsa, sai Allah ya karɓi tubansa. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana launi daban-daban na sigan neman tuba, daga ciki da sayyidul istighfar, da kuma yin tuba bayan sallah, da kuma buɗewar sallarka da addu'a waɗanda ta ƙunshi tuba, da sauran wurare daban-daban, da kafarar majalis. Idan ka zauna a waje an yawaita surutu, in ka tashi ka yi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. To yanzu muna sane da yanda majalisai suke kasancewar ba majalisi na haƙiƙa ba, akwai majalisi wanda yake na bogi, wato majalisi wanda ake ce masa virtual. Ka shiga cikin waya, ka shiga Facebook, ka shiga cikin WhatsApp, ka shiga kayi waya, kayi hirace-hirace, to baka san irin abubuwan da ka faɗa ba. Domin mutum yakan faɗi kalma ta fushin Allah da jefa shi cikin fushin Allah ya zuwa ga inda baya taɓa tsammani. Kamar yadda yakan faɗi kuma kalma ta yardar Allah ta kai shi zuwa ga matsayin yardar Allah inda ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka hatta waɗannan irin lokuta da mutum ya shagaltu, shi ma ya yi kafaratul majlis, domin yana daga cikin neman tuban Allah jalla wa'ala. To abubuwan da suke yafa zunubai suna da yawa. Bayan tuba da neman gafara, akwai ayyuka waɗanda suke a cikin rahamar Allah, idan mutum ya yi su bai ma tuba ba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya yafe masa zunubansu. Akwai waɗanda suke yafewar zunubai ga baki ɗaya, hatta manyan zunubai, in dai ba haƙoƙin bani Adam ba. Shine ibada, shine shiga musulunci da yin hijira yayin da hijira take wajiba, da kuma yin hajji nagartacce. Shine hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hajji bai yi wani abu na motsa sha'awarsa ba, sha'awar tsakanin namiji da mace, bai yi fasikanci ba, to zai fita daga cikin zunubansa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju yajubbu ma kana qabla, hajji yana kankare abin da yake gabaninsa. Akwai kuma sauran ayyuka waɗanda su suna yafe ma mutum ƙananan zunubai ne, wanda ƙananan zunuban nan suna da haɗari. Don an ce ƙanana, kar ka ɗauka ba su da haɗari, domin wannan halin munafunci ne. Manzon Allah sallallahu Al-Hasan al-Basri ya ce mumini yana ganin zunubansa kamar dutse ne zai faɗo a kansa, amma munafiki yana ganin zunubansa kamar wani ɗan haki ne akan hancinsa wanda zai iya hure shi. Saboda haka kada kai raina saɓon Allah, domin baka san wanda zai kai kai zuwa ga fushin Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin ƙananan zunubai kamar mutane ne da suka rinka kawo kirara, wannan ya kawo ɗaya, wannan ya kawo ɗaya, har sai da aka samu ƙiraga waɗanda yake za su tayar da wuta mai girma. To haka ƙananan zunubai suke, in suka haɗu sai su ƙona mutum. Don haka ayyuka da suke yafewar zunubai ƙanana wanda ba ma da tuba ba suna da yawa. Daga ciki mutum ya bar manyan zunubai. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum Wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan kuka bar manya-manyan miyagun ayyukan da kuke aikatawa, za mu yafe muku ƙanana, za mu kankare muku ƙanana, kuma mu shigar da ku mashiga wadda take ta daraja. To ayyuka da dama suna sanya wannan. Daga ciki akwai waɗannan sallolin nan guda biyar, yin su abin da ke tsakankaninsu na ƙananan zunubai ba tare da tuba ba, Allah yana yafe su. Akwai wani mutum wanda ya aikata abin da bai dace ba tare da wata baiwar Allah, amma dai bai kai ya zuwa ga kaiwa ya zuwa ga aikata alfahsha ba. Ya zo ya kawo kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tsammanin akwai haddi domin a tsayar da haddin a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba, sai da aka yi sallah ya ce, ka yi sallah tare da mu? Ya ce eh. Ya ce to Allah ya yafe maka zunubanka. Sannan ya karanta masa ayar da Allah ta'ala yake cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafi da miyagu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya ga Abu Dharr, ya ce wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka biyar da mummunan da ka aikata da kyakkyawa, sai kyakkyawar ta shafe wannan mummuna. Daga cikin abubuwan da suke yafa zunubai, mutum ya dawwama cikin alwala, domin koyaushe mutum ya yi alwala Allah yana kankare masa zunubansa. Sannan idan kuma ya yi alwalar, ana so ya yi kafaratul majlis, ya yi subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Yana cikin alwalar ma ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yake alwala yana cewa Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi ɗari wa barik li fi rizqi. Allah ka yafe min zunubaina, ka yalwata min a gidana, ka sanya min albarka a cikin arzikina. Yayin da yake alwala, kaga dukkansu haske akan haske akan abubuwan da mutum ya aikata. Ga umra zuwa ga umra, ita ma tana yafewar zunubai. Ga azumin watan Ramadan imanan wa ihtisaba, da imani da neman lada, da kuma yin tsayuwar daren na Ramadan. Sannan akwai zunubai waɗanda suke fitar da mutum daga ƙananan zunubansa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Daga ciki akwai alkaffarat, wanda Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ka san menene alkaffarat? A cikin bacci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan mafarki, ya faɗe shi tsakaninsa da Allah jalla wa'ala. Allah ya tambaye shi, ka san menene alkaffarat? Sai ya ce, ka san abin da ya sa mala'iku a sama suke yin saɓani a tsakaninsu, suke jayayya a tsakaninsu akan wanne ne ya fi? Sai ya ce suna yi ne akan alkaffarat. Ya ce menene alkaffarat? Ya ce mutum ya zauna a masallaci bayan salloli, sannan ya rinka tafiya da ƙafafunsa ya zuwa ga halartar sallar jami'i, sannan ya cika alwala lokacin da ake jin tsanani, cika ta lokacin tsananin sanyi. Wannan idan mutum ya yi, annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla wa ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita daga kurakuransa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Na biyu shine godiya ga Allah a lokacin musiba. Shaddad ibn Aus ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah azza wa jalla ya ce, idan na jarabci bawana daga cikin bayina da wata musiba, sai ya yabo a gare ni, ya gode min, ya ce alhamdulillah akan abin da na jarabce shi da shi, to zai tashi daga wajen kwanciyarsa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Akwai daga cikin malamai wanda ya yi istinbadi, ya nuna muhimmancin godiya ga Allah lokacin da aka shiga cikin tsanani. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ranar alkiyama mutane za su shiga cikin tsanani da ba su taɓa shiga cikinsa ba, da razani da ba su taɓa ganinsa ba, da tashin hankali da ba su taɓa ganinsa ba. Salihan bayi za su rinka kewayawa wajen annabawa, suna nema a yi musu ceto don Allah ya yi hukunci a tsakanin mutane, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Ya fi wannan hali da ake ciki.
Mun san hadisin, za su zazzaga wajen annabawa har sai sun tike wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ana laha, ana laha, ni ne da wannan matsayin, ni ne da wannan matsayin. Ya ce zan faɗi a ƙarƙashin al'arshi ina mai sujada, zan yabi Allah da yabo wanda yanzu ban iya ba, a lokacin Allah zai sanar da ni. Sannan Allah zai ce min, ya Muhammad, ɗago kanka, ka roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceto. To wannan ma daga cikin malamai ya ce wannan ya nuna mana cewa yabo ga Allah a lokacin tsanani yana kawo yayewa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi yabo ya ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye wannan baƙin cikin. Allah ya yi hisabi, ko Allah zai yi hisabi, kowa ya kama gabansa. Don haka yanzu yanda muke cikin wannan tsanani, bayan Allah, mu yawaita yin godiya ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan abu ya same shi wanda baya so, sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal, yabo ya tabbata ga Allah a kowane hali. Kuma idan abu ya same shi wanda yake so, sai ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To haka ake son mumini ya zamanto kullun yana cikin godiya ga Allah, yana cikin hamdala, kamar yanda Allah ya sifanta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce al'ummarsa su ne alhammadun, masu yawan godiya ga Allah a kowane hali. Hakika ‘yan uwa musulmi, muna cikin tsanani a halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu da wannan duniyar. Muna cikin tsanani ba kaɗan ba. To kuma duk abin da yake samun ɗan adam, babu abin da yake kawo masa illa laifuffukansa. Da haka babu lokacin da ya dace mu san abubuwan da suke kankare zunubai, Allah yake yafiya, irin yanzu. Don haka mu ƙara zurfafa sani akan abubuwan da Allah yake yaye zunubi, yake yafa zunubai domin su, kuma mu yawaita godiya ga Allah. Mu yawaita godiya ga Allah a kowane hali muke ciki, domin abu ne wanda yake zai kai mu zuwa ga yayewar halin da muke ciki. Allah ka yaye mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، عمدها وخطأها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء الإسلام. اللهم فرج عن المستضعفين من المؤمنين. اللهم نفس الكرب عن المكروبين. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وارحمنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.